الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan makaranta ta Darul Ilmi da ke kan titin Ahmad Rufa'i, shiyar Diga a Gyare, a nan cikin Sakkwato, birnin Shehu. Yau muna daren Talata, 2 ga watan Sha'ban, shekara ta 1442, wanda ya nuna muna gab da tsaida dukkan darussa domin fuskantar watan azumin Ramadan, wata mai ɗimbin albarka. Muna roƙon Allah ɗauke sarki ya kai mu wannan lokaci, kuma Allah ɗauke sarki ya ba mu ibada karɓaɓɓiya a cikin Ramadan. Ga kalandar boko kenan, Talata ita ce 16 ga watan March 2021. Wannan darasi ne na musamman domin mu almajirai, ɗaliban ilimi masu karantar da tafsiri, kuma mun ɗauko daga ƙananan surori wa'anda su ne muka fi buƙatar mu yi tadabburin ma'anarsu a cikin karatun sallah, sannan kuma mu karanta da darussan da ke cikinsu ma mutane. Mun kammala karatun Suratu Annaba, amma ya tasa'alun. Za mu fara Suratun Nazi'ati bi haulillahi wa mashi'ati. Bismillahir rahmanir rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة، تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة، أبصارها خاشعة، يقولون أئنا لمردودون في الحافرة، أئذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة، فإنما هي زجرة واحدة، فإذا هم بالساهرة.
Bismillahir rahmanir rahim. Suratun Nazi'at. Wannan sura an ba ta suna da kalmar farko da ta zo a cikinta, wannazi'ati gharqa. Allah Tabaraka wa ta'ala a farkon sura ya fara da rantsuwa, kamar yadda surori da yawa na Makka suke farawa da rantsuwa. Wannazi'ati gharqa, wannashitati nashta, was-sabihati sabha, fas-sabiqati sabqa, falmudabbirati amra. Rantsuwa ne da abubuwa guda biyar.
Su ne mala ce li hadhihi al-iqsamatu bil mala'ikati al-kiram. Wa'annan rantsuwoyi da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi su ne da mala'iku masu daraja. Wa af'alihim dallati ala kamalin qiyadihim li amrillah, da ayyukan mala'iku waɗanda ke nuna kammalar jawuwarsu zuwa ga umarnin Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. In Allah ya sa su ba su kiyawa. To wannan rantsuwoyin da Allah ya yi sun nuna haka nan. Wa isra'ihim fi tanfizi amrihi, da gaggawar da suke wajen zartar da umarnin Allah. To menene Allah ya rantsuwa da shi? Ce wan nazi'ati gharqa. Na rantse da mala'ikun da ke cire wato rufi cirewa. Annaz'u shine fisgar abu, don haka rai da ƙarfi ake fisge ta. Ana fara tatsatta daga ƙarƙashin ƙafarka, daga wato ainihin daga babban yatsan ƙafarka. Rai zai yi ta fitowa, yi ta fitowa har ya kawo ga maƙogaronka. To sannan mala'ika ya fisge shi. Wani za a fisgan masa da tsanani, wani za a fisgan masa da sauƙi, gwargwadon matsayinsa. To shine wannan zi'ati gharqa wannan shitati nashta, da kuma mala'ikun da ke ciro rayuka cikin nishaɗi, da masu fisga mai tsanani da masu ɗiba cikin hankali da sauƙi. Wasabihati sabha, da kuma masu iyo a cikin sarari suna kai da komo da saƙonnin Allah, su ma mala'ikun kenan. Falmudabbirati fasabiqati sabqa, ma suna tserereniya don su iso suka umarnin Allah. Falmudabbirati amra, kuma ina rantsuwa da mala'ikun da ke shirya al'amurra, shiryawa. To wannan abubuwa da Allah ya rantsuwa da su sai ce yau tarjufin rajif. Haka ba ce yahtamilu anna al-muqsama alaihi, akwai yiwuwar waɗannan abubuwa da Allah ya rantsuwa a kansu a da su ya yi rantsuwa ne akan aljaza'u wal ba'su. Na rantse da mala'ikun nan da ke fisgar rai da ƙarfi, na rantse da mala'ikun da ke ɗibar rai cikin sauƙi, na rantse da mala'ikun da ke iyo cikin sarari suna kai da komo da umarnin Allah, suna gaugawa su isar da shi. To akan me aka yi rantsuwa? Shine akan tabbatuwar alkiyama. Na rantse da waɗannan mala'iku alkiyama gaskiya ce. Yace bi dalilin itiyani bi ahwalil qiyamati ba'da zalik. Dalili shine ai kaga ana gama wannan sai Allah ta'ala ce yawma tarjufur rajifa, ya fara magana alkiyama. Don haka rantsuwar tana tabbatar da wani abu ne. Menene wannan abin? Shine alkiyama. Kaga baka cewa wallahi tallahi billahi kuma kai shiru. In ka rantse zaka kawo wani abu ko? Shine almuqsamu alaihi. Kullum a rantsuwa akwai almuqsimu mai yin rantsuwa, akwai almuqsamu bihi wanda ake rantsuwa da shi. Mumini bai rantsuwa da kowa sai Allah. Man kana halifan falyahlif billah aw liyasmut. Duk wanda ya zai rantsuwa ya rantse da Allah ko ya kan bakinsa. Haka ba a rantsuwa da mala'iku, ba a rantsuwa da annabawa, ba a rantsuwa da waliyai, ba a rantsuwa da Ka'aba, ba a rantsuwa da birnin Makka, ba a rantsuwa da rawanin sarkin musulmi. Duk ana rantsuwa da su amma ba daidai ba ne. Abin da daidai wanda zai rantse rantse da Allah shi kadai. To shi kuma Ubangiji yana iya rantsuwa da duk abin da ya ga dama ko ya rantse da kansa, ko ba haka ba? Ce wa izzati wa jalali, na rantse da girma na da darajata. To kaga nan abu ya girma. Fa wa rabbika, na rantse da Ubangijinka. Ubangiji yana rantsuwa da kansa, sannan yana rantsuwa da abin da ya ga dama cikin bayansa duk ya gwada girmansa. To amma in ka rantse to sai ka faɗi mai kai rantsuwa a kansa, me yasa ka rantsuwa? To anan kun ga sai Allah ta'ala bai faɗi jawabin rantsuwa ba, amma sai ka abin da ke nuna shi. Shine mala yace bi dalilin itan bi ahwal al-qiyamati ba'da zalik. Bayan Allah ya rantsuwa sai kawo yanayin alkiyama. Don haka yana rantsuwa ne cewa lalle fa akwai alkiyaman nan, musan da ita. Wa yahtamilu anna al-muqsama alayhi wal muqsama bihi muttahidan. Kuma akwai yiwuwar abinda aka rantse a kansa Da wanda aka yi rantsuwar da shi duk abu ɗaya ne. Wa annahu aqsama ala mala'ika, na rantse da mala'ikun nan masu fisgar rai da ƙarfi, na rantse da mala'iku masu ɗiban rai cikin sauƙi, na rantse da mala'iku masu iyo cikin sarari, suna isar da saƙonnina, suna gaugawa su kai umarnina. Waɗannan mala'ikun gaskiya ne, ku imani da su. Kaga muttahidan sun zama abu ɗaya kenan, da almuqsamu bihi da almuqsamu alaihi sun zama abu ɗaya. Wa annahu aqsama alal mala'ika, cewa Allah ya rantsuwa ne duk ya ba da tabbacin samuwar mala'iku, li'anna al-iman bihim ahadu arkanil iman sitta, saboda imani da mala'iku na ɗaya daga cikin rukunan nan guda shida na imani da musulunci: al-imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubi wa rusuli wal yawmil akhir wa bil qadri khairihi wa sharrihi. Yace wa li'anna fi dhikri af'alihim huna ma yatadammanu al-jaza. Kuma in muka lura a cikin faɗin ayyukansu da Allah ya yi a nan, ma yatadammanu al-jaza, akwai abin da yake kunshe da sakamako, alladhi tatawallahu al-mala'ikatu, wanda mala'iku ke jibintarsa, inda al-mauti wa qablahu wa ba'dahu. Kome kai a duniya akwai ranar ƙindillanci, akwai ranar kama ka. Don haka kafin ka mutu akwai mala'ikun da za su zo ɗiban rai, za su yi hulɗa da kai yadda yadda kake. A lokacin da kake mutuwar za su yi ta'amuli da kai na yadda kake. Bayan ka mutu kuma har wayo za su jibince ka tun cikin kabari. Kuma idan an fita a filin alkiyama Allah zai sakamako, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan, su za su zo su yi sahu sahu suna kallon da Ubangiji zai yi hisabi. Saboda haka ambaton su a nan shi ma kamar ƙara tabbatar da alkiyama ne, saboda na an faɗe su da ayyukan da suke da alaƙa da alkiyama. Faƙala, sai Allah ce, wan nazi'ati gharqa, na rantse da mala'iku masu fisgar rai da ƙarfi. Wawu ɗin ita ce wawul ƙasami, shi yasa baka cewa wan nazi'atu, kamar da baka cewa wallahu in za ka yi rantsuwa, ko ba ka ba? Yadda ka ce wallahi. Harful ƙasami da'iman jarra yake: wallahi, tallahi, billahi, bi rabbika, bi izzatika. To in ka rantse za ka yi rantsuwa da ɗaya daga cikin huruful ƙasami, su ne waw da ba da ta: wallahi, billahi, tallahi. To haka wan nazi'ati, ay uqsimu bin nazi'at, na rantse da masu fisgar rai, garkan, da ƙarfi. Wa humal mala'ikatu, su ne mala'iku, allati tanzi'ul arwaha bi quwwatin, wanda ke fisgar rai da ƙarfi, wa tughriqu fi naziha, kuma suna kai matuƙa wajen fisgar rayuwar nan, hatta takhrujar ruhu, su ta fisgar rai har sai ya fita. Fatujaza bi amaliha, sai a saka mai ran nan da aikin da ya yi. Don haka duk da ɗiban rai na cikin sakamako, da ka fara, in kana mumini, da ka fara ciwon ajali, to ka fa shiga cikin sakamako. Don haka da ciwon ajali da magagin mutuwa da fisgar rai da kwancin kabari da damƙar kabari da fitinar kabari, tambayin da ake cikin kabari, da azabar kabari, da firgicin alkiyama, da wannan tsayin mai tsanani na shekara 50,000, da tsallakar siraɗi, duk waɗannan matakai guda 10 duk wanki ne. Don haka wani tun a mataki na ɗaya ko na biyu ya gama wanke zunuban shi, zai fara samun sauƙi. Wani sai ya kai na biyar, na shida, na bakwai, wani sai ya kai na ƙarshe, wani duk a gama ya fa tsallaka siraɗi, amma akwai zalunci zalunci al'umma da sai bayan tsallaka siraɗi sannan za a hidda su. Shi yasa tafiyar tana da yawa a gabanmu, tana da yawa ƙwarai. Mumini bai da kwanci hankali sai da shiga aljanna. Allah ka gwada mana mun shiga cikinta, sannan ka sauƙe mana kai gare ta.
Ya ce wannashitati nashta, kuma ina rantsuwa da mala'iku masu fidda rai, masu fisgar rai, amma cikin nishaɗi, wa'inda har bushara suke ma. Alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin yaquluna salamun alaikum udkhulul janna bima kuntum ta'malun. Salamun alaikum. Ranar ɗiban rai fa, tatawaffahumul mala'ikatu, Allah ce ran da mala'iku ke karɓar ransu, tayyibina, suna tsarkakakku. Kaga kenan su an gama wanki tun ranar mutuwa, kila sun yi dogon ciwon ajali ko sun gamu da rahmar Allah. Don haka da sallama suke zuwa ɗiban ransu, salamun alaikum. An shaji cikin magabata wanda lokacin da yake fitar yana wa alaikumus salam wa rahmatullah, yana murmushi, ya san wanda yake gani. A wanda ke ta ku gurgusa musu, ku gurgusa, ku ba su wuri su zauna, kowa bai ganin kowa. Ana haka sai a ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Shikenan sun karɓa da sallama. Kaga ka akwai nishaɗin da yafi ai maka sallama. Duk wanda ya zo ma da sallama, ai ka sa abu ya zo da sauƙi. To waɗancan nazi'ati su ba da sallama suka zuwa ba, da gigita mutum suke zuwa. Kowane zai zo da idanu manya-manya kamar rana za ta waɗuwa, ya harare ka, ya maƙyaci, ya ce ga mun iso, kana iya hanawa? Mun zo yin aikin da Allah ya samu, kana da wani mai hana ka? Ga masu jinya nan daje da daje, daɗa babu mai iko shi ce a bari. Yana cikin jin jiki, ya damu sai nishi, manzon kira ka taho mai nan kamar girshi, shi ce ma bawa ka san ka bar batun tashi, an karya gabanka, komi naka baka da shi, ina dubara? A yau ya zan cikin uzuri, ya zan daɗa sai a kwantar, sai a kai a aje, ko da ruwa shi ka sha sashen waɗansu waje, tuhon jiki nai kul an aza shi ije. Ga masu jinya nan daje da daje, daɗa babu mai iko shi ce a bari. To su a nazi'ati, amma nashitati sallama suka yi maka. Sai Allah ya ce wa nashitati nashta, na rantse da mala'iku masu karɓar rai cikin nishaɗi. Wa humul mala'ikatu aidan, su ma mala'iku ne, tajtazibul arwaha bi quwwatin wa nashat. Ko dai ya zan su da himma suke karɓar rai da nishaɗi da ƙarfi, aw anna nashta yakunu li arwahil mu'minin, ko kuma a lokacin da suke karɓar ran mu'minin nan, ran na cikin nishaɗi saboda abin da yake gani na bushara. Ina ma'anar ta biyu ta fi dacewa. Sai ya ce aw anna nashta yakunu li arwahil mu'minin wan naz'a li arwahil kuffar, ko kuma dai ya zama fisgar ta kafirai ce amma sassauci na mu'mini ne. Wannan ma'anar ta fi dacewa. Wasabihati, na rantse da masu iyo, ayil mutaraddidati fil hawa'i, su ne masu filfilwa, masu reto, masu kai da komo fil hawa'i, cikin sarari, su'udan wa nuzulan, su yi sama su yi ƙasa, sabhan, suna iyo, suna guje-guje saboda umarnin Allah. Kullum akwai mala'ikun da ke aikowa da wani dalili su koma komawa, wasu su taho su koma komawa. Da haka yadda kaga jiragen sama na yawo, ko da ke muna cikin birane ba mu san yadda jiragen sama ke yawo ba, to yadda tsuntsaye suke yawo cikin sarari, haka mala'iku ke kai da komo, kowa da abin da aka aike shi. Yanzu nan inda muke akwai da aka aiko mana, ƙwarai kuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mala'ikun da sayyahin, su yawo suka yi majalisun zikir, inda ake faɗin Allah nan suke zuwa suna yawo. To kaga irin wannan wuraren kenan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane ba za su zauna ba su taru suna duba littafin Allah, suna tadabburin ma'anarsa, suna ƙara ma junansu ilimi a kai, face sai Allah ya saukan musu da nutsuwa, ya kawo mala'iku rahama sun lulluɓe su. Ashe muna nan tare da su. Tsakaninku da Allah, yadda kuke jin zukatanku yanzu haka kuke ji ɗansu da kuna kasuwa. To ita sakinar da Allah ke saukarwa, sai ka ji wani irin wato Nishaɗi, ka ji wata irin natsuwa, ka ji wani irin imani. Wani lokaci haka ji cewa kana shauƙin aljanna ko kana firgicin wuta. Shi ne ce fasabiqati sabqa, fasabiqati li ghairiha. Ina rantsuwa da mala'ikun da ke riganganto da junansu, suna rigan ‘yan uwansu, sabkan, suna gaugawa, suna tsere. Ba ban karanta wasu sabi hati ba? Na karanta shi, Allah ji kamar mun karanta shi kana kwana, in ji Mallam Abakar kuma Allah ya gafarta mai. Ce mu wuce wurin kana kwana. Fasabiqati li ghairiha sabqan fatubadiru li amrillah, suna gaggawa su isar da umarnin Allah. Wa tasbiqu ash-shayatin fi isal al-wahyi ila rusulillah, kuma suna gaugawa su rigayi shaidanu wajen isar da wahayi zuwa ga manzannin Allah, hatta la tasriqu, don kasu ba da dama su sharɓe shi. Wato lokacin da ake wahayi, shaidanu suna ƙoƙarin su je su karɓo, shine ake yanki yula ana jeho su. Su kuma mala'iku suna gaugawa su iso da saƙon ba tare da shaidanu sun jiya ba. Falmudabbirati amra, kuma ina rantsuwa da masu shirya al'amari. Almala'ikatu alladhina wakkalahumullah, mala'ikun da Allah ya wakilta su, an yudabbiru kasiran min umuril alam, don su shimfiɗa, su daidaita, su gyara al'amuran duniya da yawa. Da aka saukar ruwan sama aikin mala'iku ne, fitar da tsire Ubangiji yana wakilta mala'iku ga kula da shi. Duk wani abin da yake gudana a duniya akwai su a ciki, gudanar gulabe, kafewarsu da sauransu da sauransu. To idan Allah ya tashi aiko wata azaba kuma sai ya sa mala'iku su taho da ita, kamar yadda ya aiko ma ashabul fil tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil. To Allah ya tashi aiko azaba sai ya sa mala'iku su zo da gobara ko su zo da wani abu makamancin wannan, kamar ambaliyar ruwa ko dai kowace irin fitina. Shi ne ce an yudabbiru kasiran min umuril alam al'ulwi was sufli, abubuwa da ke faruwa a sama da ƙasa Ubangiji na sa mala'iku su kula da su. Min al'amtari, kamar ruwan sama, wan nabati, fitar da tsire, wal ashjari, girman itatuwa, wal riyahi, kaɗawa iska. Duk da iska lokaci sai ka je kom, haka ne ko ba haka? Wani lokaci sai ka je ya bugo daɗi. To duk mala'iku ake umarni suna wannan. Ya ce wal bihari, da gudanar tekuna, wal ajinnati, da wato jinjirai da ke cikin cikuna, su ma Ubangiji na sa mala'iku suna tawansu. Sannan suna yana umarnin su rubuta abubuwan da suka dangashe ce suka shafe su. Wal hayawanati, da dabbobi, wal jannati wan nari, aljanna ma in ka zo mala'iku zaka gani, a wuta ma mala'iku na can, ba za mu zo ba insha Allah. Wa gairi zalika, da duk sauran abubuwa. Saboda haka mala'iku su ne sojojin Allah da yake sa su komai. To bayan da Allah ya gama wannan rantsuwa sai ce yawma tarjufur rajifa, na rantse da mai girgizan nan tsananin girgizawa. Ita ce me? Ita ce tashin alkiyama, wadda Allah ta'ala ke cewa idza zulzilatil ardu zilzalaha, ya ka girgiza ƙasa girgizawa, wa akhrajatil ardu athqalaha, duk wani nauyin da ke cikin ƙasa ta furzar da shi saboda firgita. To wannan ita ce arrajifa. Tatba'uha arradifa, wata mai biyo mata za ta biyo ta. Zaka girgiza guda biyu ce. Ke sa wasu malamai suka ce a nan busa ƙaho na ɗaya ake nufi da busa ƙaho na biyu. Busa ƙaho na ɗaya kowa gaba ɗaya zai mutu, Ubangiji ya zama shi kaɗai rage. Busa ƙaho na biyu kowa zai taso. Ba haka arrajifa ta zama ita ce busa ta ɗaya, arradifa ita ce busa ta biyu, ko kuma a'a, arrajifa ƙiyamus sa'a, tashin alƙiyama, arradifa ita ce fitinu da bala'o'in da za su biyo bayanta. To da kamar yadda muka ce muku, tashin ƙiyama daban, tsayin ƙiyama kuma daban. No, Tashin kiyama rana ce wadda dukkan mu za mu fito kamar sunge, kamar fari a cikin ƙasa. Wani ma daga ƙasashe daban-daban ƙila jikin shi zai fito, ko da garuruwa daban-daban, ko da wurare daban-daban, su haɗe nan take fito. To nan ne za a gargaɗa mu gaba ɗaya zuwa filin tsayin kiyama. Rannan ne Annabi sallallahu alaihi ke cewa mutane suna urata, hufatan uratan gurlan, ba wanda adda takalma, ba wanda adda bante, kawai tsirara yake. Sannan kowa ya tashi haihuwa osa, babu duk da kaciya. Duk abin da aka yi maka na duniya, in cage ne, in ne, bai bayyana a ranar. Aka ce manzo Allah, kowa na ganin wani. Manzo Allah ce ai lamarin ya wuce haka na, lamarin ya wuce wannan. To sai Allah ce qulubun yawma idhin wajifa. Wato akwai hikima ga Alqur'ani, sai da akwai hikima ga harshen yaren Alqur'ani. Inda Allah ce alqulubu yawma idhin wajifa, to da har manzani har annabawa zuciya kowa a ranar tashi da hankali take. Sai Allah ce qulubun, wasu zukata, babu alif da ba dukkan zukata ba. Qulubun wasu kenan, shi ake ce mana kira. Qulubun wasu zukata, yawma idhin a ranar, wajifatun firgitattu ne. Yace ai mujifatun wa munzaijatun min shiddati ma tara wa tasma'u. Firgitattu ne, rikitattu ne, cikin ɗimauta da ɗemuwa suke, min shiddati ma tara wa tasma, saboda tsabar girman abin da suke gani da wanda suke ji. Kuma a ran nan ne Allah ya fushin da bai taɓa irinsa ba, kuma ba zai ƙara irinsa ba. Ka ku ga a wannan rana ba abin da za a ji sauƙinsa in ba ikon Allah ba. Sai Allah ce absaruha khashi'a. Ran da ido ya raina fata. Absaruha ganin su, khashi'a yana wulaƙantacce, ai zalilatun haqiratun, suna wulaƙantattu, ƙasƙantattu. Wato in mutatto za ta ga ido shi ake gani. Labarin zuciya, mutum ne ya yi ta'addanci, ya yi barna, ya yi kangara, yanzu kamar irin Shekau, kawai sai ya faɗa hannun su Buratai. Me suna wanga samun mun na mace sunan shi? Eh, Tahir yake ko? Sai ya fara hannun ya faɗa hannun Janar Attahiru. In aka gama watsa mai marurrukan da ake, an ka ce kalli kyamara, ya ɗaga kai, ya kake kallo idanunsa? Muzu muzu ko wulakance. To shine ya ce qad malaka qulubahumul khawf. A ran nan tsoro ya riga ya cika zukatansu, ya mallake su. Wa adhala af'idatahum, ya firgita da, wa adhala af'idatahum al-faza, firgici wato ainihin ya rikita zukatansu. Wa ghalaba alaihim at-ta'assuf, bakin ciki ya rinjaye su. Wastaulat alaihim al-hasratu, da na sani ta lulluɓe su. Yaquluna, suna ce ayil kufaru fi dunya, a nan duniya kafirai suna cewa ala wajhi takdhibi, don su ƙaryata annabi, suna ce ai idza kunna izaman nakhira, yanzu in muka rududduge muka zamo ƙasa, ƙasusuwan ma suka wargaje, ai baliyatan fatatan, ta rududduge, ta murmuje, ta zama alli, har ta bi ƙasa, ƙasan ma an yi ruwan sama ta wanke. To wai kuma sannan a ce dawa za mu yi? Qalu tilka idan karratun khasira. Suka ce a in haka ne ko ranar in mun dawo ai mun bone, za ku bone din. Sun ma riga sun bone ai. Su Abu Jahal ne ke wannan magana fa. To akwai bone wadda ta yi wadda suke ciki. Ai istaba'adu an yab'asahum Allah. Mala ce wanda ya nuna su sun nisantar da a ce Allah ya tada su, suna ganin bai yiwa, bai iyawa. Wa yu'iduhum ba'da ma kanu izaman nakhira, suna ga ba zai yiwu Allah ya tada su bayan sun zama kasusuwa rududugaggu ba. Jahalan minhum bi qudratillah, saboda sun jahilci ikon Allah. Wa tajarru'an alaihi, kuma sun cika yaji ga Allah. In ba haka ba, wanda yake babu ka ya ce zai sake dawo da kai ba mutu ka, to me annan damuwa ga wannan?
Menene ba zai iya ba wanda yayi ka babu ka? Qala Allah fi bayani suhulati hadha al-amri. Allah yana bayyana saukin wannan lamari a gurinsa, sai ke cewa fa inna ma hiya zajratun wahida. To ai mu lamarin ba komai ne ba gare ni, tsawa guda za a yi, busa guda za a yi, yunfakhu fiha fi suri, sai a busa cikin ƙaho, fa idal khala'iqu kulluhum bisahira. Ana busan nan sai kaga kowa ya bul, sai kaga shi bisa doron ƙasa. Don haka kamar wutan NEPA ce, remote ɗinta da hannunka, da ka danna mi zai faruwa? Sai kaga ƙil. Ko ba haka? To in Allah ya tashi da ya sa ai busan nan, shikenan sai kowa fa idahum bisahira, sai kowa ya bul ya diro saman ƙasa, ai ala wajhil ardi, sai ka gan shi bisa ƙasa. Qiyamun yanzuru, kowa na tsaitsaye, babu wanda azzauni. Sannan fa yajma'uhum Allah, sai Allah ya tattara su, wa yaqdi bainahum bi hukmi al-adli, ya yanke hukunci tsakanin su da hukuncin sa mai adalci, wa yujazihi, mai saka masu. Allah ka zamo gatan mu a wannan rana. Hal ataka hadithu Musa?
هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Hal ataka hadithu Musa? Allah ya ce ka taɓa jin labarin Annabi Musa? Hal ataka, labarin ya zo maka? Kana da shi? Ka taɓa jin an faɗe shi? A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Makka, Larabawa ba masu ilimi ba ne, ba su da malamai, ba su da masana, ba su da tarihi. Sannan malamai ba su zauna cikin su balle su karantar da su daga wasu ƙasashe. Akwai ilimin amma yana wasu wurare. In kana son labarin Annabi Musa akwai shi, amma dai ba za ka same shi a Makka ba, sai dai ka tafi ƙasar Ruma. Ruma ɗin ma sai ka zauna gaban malamai, abinda hawariyawa da ruhbanawa su karanta maka su ce eh, Annabi Musa ya zo, an yi kaza, an yi kaza. Amma a Makka babu wannan labari. To amma cikin ikon Allah sai ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam duk labaran annabawan nan ya kawo su daki daki, dalla dalla, da tsari fiye da wanda ya zo a cikin waɗancan littafan wanda ko su babu a Makka. Ta yadda in suka zo suka ji za su ce wannan labarin da wancan wuri guda suka fito, amma wannan ya fi tsafta, wannan ya fi kyau, saboda babu garwaya ciki. Don ba za ka taɓa ji an tozarta wani annabi ba. Amma a Babul za ka ji annabin da aka jefa mahauka, za ka ji annabin da aka jefa mashashanci, har da wanda aka ce ya kwanta da yayan shi mata, ya sha giya ya bugu bai sani ya kwanta da su. Abubuwa ga sunan na shirme. Amma ka dubi yadda Allah tabaraka ta'ala ya tsaftace labarun nasu, ya ba da su yadda suke, babu wani abu guda na suka a ciki. Kaga wannan shi ke tabbata maka shi kansa annabin labari ake bashi. Inda shi ke magana ba zai ce hal ataka, to da wa yake magana? Hal ataka hadisu Musa, shi ya kai wannan mai zo mai manzo mai daraja, labarin Musa ya zo maka? Yace wa hadha al-istifhamu an amrin azim, wannan tambaya tambaya ce ta al'amari babba, mutahaqqiqun wuqu'u, wanda zuwan sai tabbata. Hal ataka hadisuhu, abu ne da ya tabbata an yi shi.
To amma ka taɓa jin labarin iznadahu rabbuhu bil wadi al muqaddas tuwa, a lokacin da ubangijinsa ya kira shi? Iznadahu rabbuhu, lokacin da ubangijinsa ya kira shi. Kaga wannan yana cikin wuraren da Mu'tazila ba su da za su da shi, don ba su yadda Allah na kira ba. Gani suka kace yana kira ka mai sai ladan. To amma ya za ka yi wa kira wani a nan? Eh, Allah ne mai kira nan, ba yadda za ka canza wannan. In sun ce wa kallama Allah Musa, su ce a wa kallama Allah Musa, to nan fa iznadahu rabbuhu, ba yadda za ka canza wannan. Bilwadil muqaddas, lokacin da Allah ya kira shi a dutsen Tuwa, ko kuma a abin nan a rafin Tuwa, Allah ce bilwadil muqaddas, a rafi mai tsarki. Ashe kenan akwai wurare masu tsarki a duniya, tun daga wani Allah na faɗi yana da tsarki. Wannan ya nuna akwai wuraren da sun fi wasu daraja, kamar yadda akwai mutanen da sun fi wasu daraja, akwai littattafan da sun fi wasu daraja, akwai lokutan da sun fi wasu daraja. Allahu yastafi min mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shi ke zaɓin kowane abu wanda ya ga dama a cikinsa. Ya ce wa huwa al-mahallu alladhi kallamahu Allah fihi. Tuwa shine wurin da Allah ya magana da Musa a ciki. Wamtanna alaihi bir risala, Allah ya yi masa baiwa ya bashi manzanci. Wa ikhtassahu bil wahyi wal ijtiba'i, kuma Allah ya keɓe shi, ya keɓance shi da wahayi kuma da zaɓi. Faƙal lau, sai ce masa izhab ila fir'auna innahu tagha. Mun umarce ka ka tafi wurin Fir'auna, domin Fir'auna ya yi ɗagawa, Fir'auna ya wuce iyaka, ya wuce gona da iri. Ai fanhahu an tughyanihi, hana mishi yin ɓanna, wa shirki, hana mishi shirka, wa isyanihi, hana mishi sabo, bi qawlin layyin wa khitabin latif, yi mai magana mai taushi da jawabi wato mai sauƙi. Don haka komi taurin kan mutum, kai mai wa'azi ana son ka zama mai sassabci wajen magana da shi. Karka ce to ai jabberi ne, don haka nima da irin nashi zan masa. A'a. Kusa mun faɗa muku yadda sarkin musulmi Haruna Rashid, ba na Argungu ba, na daular Banu Umayya, yayi da wani mai wa'azi mai kaushin hali. Yayi masa wa'azi, yayi masa wa'azi, yana sarkin musulmi, ya masa maganganu masu kaushi, sai da ƙare sai ce to ni dai ina zaton duk imanin ka baka kai Annabi Musa ba. Ya ce o lalle ban kai shi ba. Ya ce ni ko duk bala'i na ban kai Fir'auna ba. Ya ce eh. Ya ce to amma na ga Allah da ya aiki Musa wurin Fir'auna, ce bai da shi da Haruna, ya ce faƙula lahu qawlan layyinan, ku faɗa min magana mai sauƙi. Sai mallai kwata kyas. Ba wa'azi abban so ba, amma wanga usulbin naka dai ba. So akwai da yawan da suke kore mutane daga addini da yanayin ɗabi'ar maganarsu. Ba ƙarya suke faɗi ba, amma ɗabi'a ba ta yi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi suke cewa ma kana rifqu fi shay'in illa zanahu wa ma nuzi'a min shay'in illa shanahu. Sassauci duk inda ka sa shi sai ya ƙayawata al'amari. Shi ko tsanani duk inda ka sa shi sai ya lalata shi. Sannan dole zaka zo ka ji kunya. Wani bai Yahude ne ya musulunta, ya daɗe a musulunci, yana ƙoƙari, yana ma wa'azi. Sai suka saba da wani mai wa'azi ɗan uwansa. Sai ce kunta yahudiyan, kai da abba yahude. Sai ce fa aslamt, afalaysa hasanan fa'alt? Eh, bai yahude ne sai na musulunta, daidai ne ko kuskure ne? Sai ko take kaga babu amsa. To shi yasa kullum ka zaɓi kalmomi masu kyau wajen isar da saƙon Allah, kuma ka zaɓi kalmomin da za su isa. Shi yasa Allah ta'ala ce wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha wa jahidhum bi jihadan kabira. Bihinan da Qur'ani ake nufi. To inda da Qur'ani kake aiki, ba ruwan bama bamai kawai zaka saukar ba, to insha Allah za a samu shirya. Yace la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha.
Yana yiwa shi akwai tsammanin shi ya tazakkaru, ya wa'aztu, aw yakhsha, ko ya ji tsoron Allah. Wannan shi zai tabbata muku duk da Ubangiji yana da sabiqul ilmi, ya san komai, kuma ya tabbata Fir'auna ba zai musulunta ba, amma yana masa yankan hujja. Wannan kuma dalili ne cewa duk wanda ya kafirce da zaɓin sai ba Allah ya tirsasa shi kafirci. Haka duk wanda ya saba ma Allah kai jingina ma Allah. Wa qalu law sha Allahu ma abadnahu. Ka ji wani shirme. Ah, to inda Allah bai so ba muna bauta musu? Ku dai kun kaso. To ai kun ka cewa ma tasha'una illa an yasha Allah. Haka ne, mashiyar Allah tana nan, kai ma taka tana nan. Da haka wa faman sha'a minkum, liman sha'a minkum an yastaqim. Sannan Allah ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Fa qul lahu, ka gaya masa ya kai Musa, ka ce masa hallaka ila an tazakka, kana da buƙatar ka yi tsarki? Ai hallaka fi khaslatin hamida, kana so in gwada maka wata ɗabi'a mai kyau, wa mahmadatin jamila, wani abin yabo kyakkyawa, ya tanafasu fiha ulul albab, wanda masu hankali suke gorewa a cikinsa. Wa hiya an tuzakki nafsak, zan baka shawara ka tsarkake kanka, wa tutahhiraha min danas al-kufri wat tughyan, ka tsarkake ranka daga ƙazanta da dattin kafirci da ta'addanci, ila al-iman wal amal salih, ka koma ga iman da aikin ƙwarai. Zaka in ka je ga masa magana mai sauƙi, hallaka ila an tazakka, ranka ya daɗe, zaka bani dama in faɗa maka wani abu mai kyau da zai amfane ka? Magana mai kyau. Shi ba ne wanda ya ce Allah ne ba, amma da lallashi Allah ya ce a same shi. Wa ahdiyaka ila rabbika, kana so in shiryar da kai in gwada ma Ubangijinka, adulluka alaihi, in gwada maka shi. Wa ubayyana laka mawaqi'a ridahu, kana so in bayyana maka wuraren da ake samu yarda Allah, min mawaqi'i sukhutihi, don ka gano inda yake fushi, in gwada ma abin da zai yarda da Allah don da ke fusatar da shi, don kai wannan ka bar wannan. Fatakhsha Allah, sai ka ji tsoron Allah. Idza alimta sirat al-mustaqim, in har ka san miƙaƙƙiyar hanya. Famtana a Fir'aunu mimma da'ahu ilayhi Musa, sai Fir'auna ya ƙi karɓar wannan, ya ce to gwada min mi dalilinka, wace hujja gare ka ta ce Allah ya aiko ka? Fa arahu al-ayata al-kubra, Allah ya ce sai gwada masa babbar aya, aya wadda babu kamata, al-ayat al-kubra. Wace aya ce? Ai jinsul ayatul kubra, sai gwada masa ayoyi manya-manya. Fala ya tanafa ta'adduduha. Don haka cewa al'aya a nan bai nuna ba suna da yawa, don ayoyi tara aka ba Annabi Musa. Fi tis'i ayatin Allah ya ce ko ila fir'auna wa mala'ihi. Fa alqa asahu fa idha hiya thubanun mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin, kamar yadda ya zo a suratu Taha. Fa alqa Musa asahu, a nan kuma fa alqa asahu, sai Annabi Musa ya jefa sandarsa, fa idha hiya thubanun mubin, sai ga ta zan kumurci ga hili. Fir'auna ya zabura ya kankame bisa kujerar, ce to mun gani, jaye jaye ta, to mun gani, shin ka jaye ta mana? Ha, dan ne ba ka ce kai Allah ba. Wa naza'a yadahu, sai fito da hannunsa daga aljihunsa, fa idha hiya bayda'u lin-nazirin, sai ga ta da dare ne sai ta zan torch light fluorescent, sai ga ta tana haske kamar torch light mai batir 16 tatas. Kaga aya ce a yatsansa, a hannunsa. Fakazzaba bil haqqi wa asa, sai Fir'auna ya karyata gaskiyan nan da ya gani ga hili, wa asal amra, ya saba ma umarnin Allah. Thumma adbara yas'a, sannan ya ba da bai ya zura da gudu. Yas'a yana ta gudun fanfalaki, gudu wato na ma'ana. Ga gaskiya ana tunkara shi da ita, ga shi na gudu yana barinta. Ay yajtahidu, yana iyaka kokarinsa, fi mubarazatil haqqi, wajen fito na fito da gaskiya, Wa muharabati, da faɗa da ita. Fa hashara, sai ya tara junudahu, rundunoninsa, ai jama'ahum, ya tattara su wuri guda. Fanada, sai ya sa ya kira. Faƙala lahum, sai ya ce masu: ana rabbukumul a'la. Ku yi ta batun Musa, ni Ubangijinku mafi ɗaukaka. Fa az'anu lahu, su kuma saboda wauta suka biye masa. Wa aqarru bi batilihi, suka yi furuci da ɓannarsa, suka tabbatar da ita. Hina istakhaffahum, lokacin da ya wautar da su, ya mai da su wawaye. Allah ce fa akhadahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. Sai Ubangiji ya riƙe shi, akhadahu Allah, sai ya riƙe shi da nakala al-akhirati, uqubar duniya, wal ula, uqubar lahira, wal ula, da ta farko. Ai sarat uqubatuhu, sai uqubarsa ta zamo dalilan wa zajiran, ta zamo abin nuni kuma abin tsoratarwa. Gobe in kana so sai ka je ka yi biza, ka biya tiket, ka je ka ga Fir'auna. Gashi nan ka kalle shi muzai muzai, babu shawa, ya kame, ya bushe, ya lalace, babu buruwa kowace iri. Ka kalle shi ka ce wani zuwan ga shi da ya ce mu duniya shi Ubangiji. Ka je ka maka watsa mai mari inda yana da rai. To bai da ran ma, balai kai mai mari, ka dan mare ka ji daɗi. Inda yana da rai da duk mun yi ta mai maruruka zuwan da mun kai. Kaga iyaka aya. So duk ɗagawar da za ka yi bata kai ka ce kai Allah ne ba, kuma Allah ma wai kai an mafi ɗaukaka don rainin wayo. Don haka sai Allah ya mai da shi mafi kaskanci. Inna fi dhalik wa mubayyinatan li uqubati dunya wal akhirah. Wannan azabar da aka yi tana bayyana uqubar duniya da ta lahira. Yace inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. A cikin wannan abin da Allah ya yi akwai abin lura, amma fa liman yakhsha, ga wanda yake jin tsoron Allah. Fa inna man yakhsha Allah, duk wanda yake tsoron Allah, huwa alladhi yantafi'u bil ayati wal ibar, shine wanda yake amfanuwa da ayoyi da alamomi. Fa idza ra'a uqubata fir'aun, idan mutum ya nazari ya ga uqubar da aka mai Fir'auna, Arafa anna kulla man takabbara wa asa, zai gano cewa duk wanda ya girman kai ya saba, wa baraza al malik al a'la, ya fito na fito da Allah mafi ɗaukaka, aqabahu fi dunya wal akhirah, Allah zai masa uquba nan duniya, ya masa alahira. Wa amma man tarahalat khashyatu Allah min qalbihi, ya ce amma duk da haka wanda duk tsoron Allah ya tashi ya bar zuciyarsa, falau ja'atu kullu ayatin lam yu'min biha, duk ayar da ka bashi bai musulunta. Kamar yadda Fir'auna ke. Don haka akwai masu zukata irin na Fir'auna, wa'azi baya yi musu. In ma kana wa'azi, kamar kana ƙara zaburar da shi ga fasadi ne da fasikanci. Allah ke yi. Ina muna ɗan sauran lokacin da za mu karanta wata gaba guda ko? Antum ashaddu khalqan.
أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها؟ رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce a antum ashaddu khalqan am sama'u? Shin da ku da sama wahi tsanani, wahi wahala wurin halitta? Ku kalli girmanta. Da ku da ita wani in akwai wahala, wani wahala, wani tsanani? Banaha, Allah ne ya gina ta. Rafa'a samkaha, ya ɗaga sansaninta. Wa rafa'a samkaha fasawaha, sai ya daidaita ta ko? Wa aghtasha laylaha, ya sanya duhu ga darenta. Wa akhraja duhaha, ya bayyanar da safiyarta.
Wal arda ba'da zalika dahaha, ƙasa kuma bayan haka shi ya mulmule ta. Akhraja minha ma'aha wa mar'aha, Allah ya fitar da ruwanta, ya fitar da tsiranta, abinda ake ci, abinda dabbobi ke ci su kiwo. Wal jibala arsaha, su kuma duwatsu kafa su Allah ya yi. Mata'an lakum wa li'an'amikum, duk waɗannan abubuwa don su zama jin daɗi gare ku da dabbobinku. Ya ƙulu ta'ala, Ubangiji na cewa mubayyinan dalilan wadihan, yana ba da dalili ƙarara limunkiril ba'si, ga masu jayayya da alkiyama, ba su yadda akwai ta ba. Wa mustab'idi i'adat Allah lil ajsad, wanda ke ganin ya za a yi hankali bai ɗaukar ma a ce wai an mutu za a dawo. Sai Allah ce a antum ayyuhal bashar, ya ku mutane, ku din ne ashaddu khalqan, ku kun kafi wahalar halitta, amis sama'u, ko ita sama, zatul jurmil azim, mai babban girma, wal khalqil qawi, da halitta mai kwari, wal irtifa'il bahir, da ɗagawar da ke tada hankali. Tunda duwa da kai kallo baka iya ganin ƙarshen sama. Mutanen da ya kasu su ga giragizai. To duk da mu yanzu wannan zamani da ke hawan jirage mu ta cikin sarari, iyaka kana ƙara ta tana ƙara buɗewa. To su kuma scientists masu kafa na'urorin hangen nesa, tun suna ganin ɗaruruwan kilomitoci har suka kai dubbai, suka kai miliyoyi, suka kai biliyoyi, in sun kai triliyoyin kilomitoci, ai ba su ƙware sama ba. Har yau ba su ƙware sama ba. Kuma kullum cikin bincike ake, kuma ba za su ƙware ba. Ba su ƙware ba. Ala ni'matil iman. Banaha Allah, Allah shi ya gina saman nan. Haka ba kwangilar ta bayar ba, bale ya mashi kissa. Shi gina bisa. Kar ka yi tsammanin mala'iku suka gina sama. Allah ya gina abishi da kanshi. Rafa'a samkaha ay jurmaha wa surataha. Gangar jikin ta sama da sigar da surar ta gaba ɗaya Allah shi ya ɗaga su. Fasawaha, ya daidaita su, bi ihkamin, da kyautata, wa itqanin, da ƙwarewa. Yuhayyiru al-uqul, wanda ke wato rikita hankula, wa yuzhilu al-albab, ya ɓadda tunanin masu tunani. Wa aghtasha laylaha, Allah shi ya sanya dare ya zamo mai duhu, ai azlamahu, ya dufatantar da shi. Fa ammat zulmatu jami'a arja'is sama. In yanzu ba lokacin farin wata ba ne, sai ka ɗaga kai ka kasa ganin komai a sama. Fa azlama wajhul ard, da haka ita ma ƙasa sai ta duhu. Daman daga ina haske ke zo mana? Daga sama. To da Allah ya ɗauke ranar, sai ka ga me? Sai ka ga dulum. Wa akhraja duhaha, Allah shi fitar da hantsinta, ai azhara fihi nur al-azim. Don haka da hantsi sai ka ga wayau. Sai Allah ya bayyana da haske babba, hina ata bi shamsi, lokacin da Allah ya zo da rana, fantashara nasu fi masalih dini wa dunya. Saboda haka sai mutane su watsu, wani ya yi gabas, wani ya yi yamma, wani ya shigo, wani ya fita, wani ya taka, wani ya sauka. Ko ba haka ba? Sadda kake shiga kasuwa, sannan wani ke fita. Sadda kake hawan mota zaka je Kano da can, sannan wani ya baro Kano zai yo garin ku. Duk abin da kake yi, sadda zaka ci abinci, sannan wani ya gama. To don haka kowa fito zaka tambaye shi zai ta wani al'amari ne, ko don biɗar duniyarsa, ko don gyara duniyarsa, ko don gyara lahirarsa. Wani abin da ya ce ke nema, wani sutura yake nema ta aure, wani kuma abin da ya tara ya yi ƙaye mulki yake nema. Kowa dai nema ya kai. Sannan akwai maslahohin addini, akwai na duniya. Wani kuma ya tafi zuwa taimako, harkar taimakon wasu. In dai an ka waye gari, kowa zai ta zuwa wata harka. Duk da matar da a cikin gida tana zaman aure, ita ma akwai harkokin da za ta yi. Da sassahe sai ta fara kintsa ma miji abin da zai ci ya fita. In akwai yara, sai ta shirya su don su tafi makaranta. Wanda ba su isa zuwa makaranta ba, su ma sai ta kimtsa su. Sannan ta fara shirin gyaran gidanta don shirin fuskantar yinin yau. Sannan ta zo zuwa ga dahuwa abincin rana. Ana gama shi, wankin kwanna da ƙorai da ludduna da cokula da faranti-faranti. Haka dai an gama wannan, a tsaftace wannan, kowa cikin aiki yake. Amma saboda albarkar me? Albarkar hasken nan da Allah ya saukar. In dare aka yi dulum, shi kenan.
Sai kaga kowa jikinsa ya yi sanyi. To shine ya ce wal arda ba'da zalika, ai ba'da khalqis sama'i. Ita ƙasa bayan an halicci sama, dahaha, sai Allah ya mulmule ta. To ai Allah ta'ala ya nuna mana ƙasa ya fara halitta ko? Qul atakfuruna billadhi khalaqa al-arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andadan zalika rabbul alamin. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'ilin thumma istawa ila as-sama'i wa hiya dukhanun faqala laha wa lil ardi i'tiya taw'an aw karhan qalata atina ta'i'in faqadahunna sab'a samawati fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha. Don haka ƙasa aka fara halitta kwana 2, sannan aka inganta ta cikin wasu kwana 2. Kaga ce khalaqal arda fi yawmayn ko? Sannan ya zo ce wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha su kuma fi arba'ati ayyam. In ka hada da kwanuka 2 na halitta. Kun tuna muƙabalar mu da Musa Abba ko? Abdul Masih, wanda ya ce Allah ya mance wani wuri ya ce kwana 6 ne, na ya mai da su 8 saboda yana takwali. Eh, shi Musa a takwali ai. Musa Abba Garba Abdul Masih. Saboda takwalci ne ya kasa gane kwanan 4 da aka faɗi, biyu na farko na ciki. Ai na ba da misali a lokacin ko? Wanda kuma an gamsu, an fahimta. Allah sarki, ni ko ina labarin Musa Abba na bar jin ɗuriya ta. Tun 95 ne muka wannan muƙabala. A 97 ne. Kila bai duniya ya taɓa wani wa'azi Gusau ya ɓanna an ka kakkare shi. Don wato irin kalmomin da ke wanda su ne bai sassauta. Bai sassauci ko kaɗan. Mu ma lokacin ba don mun ɗauki matakai na ƙwarai ba, ana iya zuwa a kai mai farmaki nan wurin taron. Kuma irin yanzu ne matasa yanzu ba mu ko muƙabalar ba mu yadda yi. Eh, saboda akwai tashi hankali. Irin kalmomin da ka fitowa baki ne yanzu wani na cewa wani na kabbara da nan sai a batun ɗaukar kai ne. Titi Newton Don, kan baka mance shi ba. Titi Newton Don. Eh, shi ma ko yana duniya. Kuma ya musulunta ba mu sani ba. Amma yaran shi su Tukur, akwai Tukur in ba ku manta ba, ɗan ƙofa kaɗai ko? Akwai wani yaro ɗan Bodinga. Su suna nan yanzu haka suna harkokin mission, ba su bari ba. An ce ma sun je ƙasar waje sun yi course, suna ci gaba. Allah ka shirye mu, shirya wadda babu ɓata bayanta. Ya ce wa fassara dahaha ɗin nan mulmule, to kaga kenan Allah ƙasa ya fara halitta sannan sama. Amma daga baya sai ya dawo kuma ya ƙara mata wani abu, sai ce ba'da zalik dahaha, sannan ya mulmule ta. Addahu shine ƙwan jimina ko ƙwan ƙwai wanda kama ba cycle ba. Sphere? Spherical haka kuke ce mai? Akwai wata kalma a physics da ta fi dacewa da dahu. Na manta da ita, yake tsohon labari ne karatu na physics kam. To ma'ana dai yadda ka san kwai ba mulmule sosai ba, wani kaman ya ɗan faɗin shi ya fi tashin shi. To haka ƙasar take ita ma, ba 100% take mulmule haka, haka take. To shi ne dai an mulmule ta. To amma kuma bayanin da Allah ya kawo baya, da yawa magabata sai suna cewa shi ne ma'anan mulmulewar. Kaga yanzu an fi sanin mulmulata, duk da yake ba sabon labari ba ne cewa ƙasa a kewaye take, ba sabon labari ba ne. Don ko zamanin su Ibn Taymiyyah, duk akwai Ibn Taymiyyah ya ta wannan magana cikin littafin shi shekara 100 wajen 8 da suka wuce. Kaga ba sabon magana ba ce. Amma dai akwai bayanan da daga baya aka san su. Tunda yanzu ba wai kiyasi ba kwatanta ake, yanzu gani ake da idanu, dibawa ake a gani. Tunda yanzu nan inda muke, sai in tura ma abokina a Madina a Google position ɗin da nake, da taɓawa guda sai ya diba, ya buɗe mapping har ya kawo Najeriya, ya kawo Sokoto, ya kawo birni, ya kawo annan shi ya diga a yadda muke, ya buɗe sai gashi yana ganin wanga masallacin da muke ciki, yana ganin wanga titi.
Yana ganin baburan da ke wucewa. Da ana ba mu labarin cewa shugaban ƙasa Amerika zaune inda yake, duk mun aza wannan almara ce. To yanzu kai ma kana yi da wayarka. Yanzu in zaka sai hili, baka buƙatar sai ka tafi. Mutum ya tsaya cikin hilin kawai, turo ma Google Maps, sai ka buɗa, sai ka gani da idanunka, ka ga yadda yake, yin akwai itatuwa ka gani, in akwai wani gini ka gani, da wa yake maƙwabtaka, komi kana gani. Hikimar da Allah ya ba ɗan adam kenan.
Wani kira mu Hashim Madina ce ga wani labarin da Hashim.
Kwarai, Hashimu yanzu yana ce yana kallon mai.
Zai da kira shi ce ga ya ce zai mafara ba ka zan faɗa mishi.
To ka gani.
Sai kira shi ya ce ga nan da shi.
To yanzu kaga yana Madina ma yana biye da mu, yana ganin karatu, yana gani na yadda kuke gani na, yana ji na yadda kuke ji na, kuma a daidai lokacin kuma yana birnin Madina zamansa. Shi gaban da Allah ya kawo mana kenan. Ina son mu kai ga matsaya, kuma rubutun da ke gaskiya har yanzu wannan da aka sake kawo ƙaramin rubutu ne. In Allah ya so, daga wannan zamu nemi masu manyan rubutu, don ire-ire naka akwai wahala gare su karanta wannan. Ina muke wai? Yawa, ya ce da haha Allah ya mulmul ai auda a fiya manafi'aha, Allah ya sanya mata amfaninta. Wa fassara zalika bi qawli akhraja minha ma'aha wa mar'aha. Allah ya ce ya fitar mata da ruwanta ita ƙasar, sannan kuma ya fitar mata da makiyayarta, abubuwan da ake kiwo. A shahar mun wuce lokacin ma. Wal jibala arsaha, kuma duwatsu Allah ya kafa su, ai sabbata fil ardi, ya tabbatar da su. Fadahyul ardi ba'da khalqis samai, don haka mai mulmule ƙasa bayan an halitta sama ne, kama huwa nasu hadhihi al-ayatul karima. Wa amma khalqu nafsi al-ardi, amma ita halitta ƙasar, fa mutaqaddimun ala khalqi sama, ya riga halittar sama, kama qala ta'ala: qul innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmin, ila an qala thumma istawa. To ina ga bai kamata mu ci nan ba. In Allah ya samu na cikin masu rai, sati mai zuwa ma akwai tafiya, amma dai wannan karatu insha Allah zai samu na Litinin. Na Laraba ne ba zai samu jibi ba, ba zai samu ta sama ba, wataƙila ma dai sai dai mu yaƙuri sai bayan sallah, saboda schedule ɗin yana da yawa. Amma tafiya sati mai zuwa insha Allah ba za ta shafi karatun Litinin ba. Zan yi ƙoƙari ko da Litinin ɗin ne iso da yamma domin mu yi shi. Allah ya mana muwafaka, Allah kuma ya ɗora mu akan sawaba. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.